Nijar da ya fice a fannin da ya shafi ayyukan gine-gine na gidaje, hanyoyin zirga-zirga da dai makamancinsu a nan ƙasar mu ta Nijar, daidai a nan tashar gidan radiyo Sarauniya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron sharhin jaridun mako wanda ni Nuhu Isaka Matankar na shirya kuma zan gabatar.
Daɗa shi kenan, daga ranar 5 ga watan Ut 2024, sojojin ƙasar Amerika sun tattare nasu ya nasu sun bar wannan ƙasa ta Nijar, wato kamar da yadda aka tsara a yi. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce a wannan mako ne wakilan hukumomin sojojin ƙasashen guda biyu na Nijar da na Amurka suka jagoranci wani taron manema labarai, wannan kuma domin bayyana kammalallen tsarin tashi na sojojin Amerikar da kayansu daga cikin wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma dai daga sansanin sojoji na 201 wanda ke garin Agadas. Jarida ta ce tsarin tashin sojojin ƙasar Amurka ne wanda ya soma tun a ranar 19 ga watan Mayu 2024 a buƙatar hukumomin mulkin sojin ƙasar Nijar. Wato rahotanni na cewa hakan ba yana nufin cewa hulɗa da ke tsakanin ƙasar Amurka da Nijar ta kawo ƙarshe. A'a, ba haka ba ne. Kawai dai abin yi a nan shine a wannan fannin na kasancewar sojojin ƙasar Amerikan a Nijar ne hukumomin mulkin sojin a Nijar suke buƙatar daidaita al'amurra. Yayin da a wannan lokaci alƙalin man ƙididdiga na afkuwar asarar rayukan al'umma da dabbobi da haɗuwar gidaje da mamayar gonakai wanda ruwan damuna bana suka yi a nan gida Nijar suka bayyana ta bakin minista mai kula da sha'anin afkuwar ambaliya da bala'i a cikin ƙasa. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce ya zuwa ranar 7 ga watan Ut wannan da muke cikin shi, ga lissahin da aka yi, iyalai 17,632 suke cikin halin kakani ke yi sha'anin ambaliyar ruwan damuna bana wanda ya shafi mutane 137,156 a faɗin wannan ƙasa, inda gidaje 14,045 suka dagargaje, suka rogaje, suka faɗi, bukkoki 502 suka warwace, kana dubunnan ekokin hilayen noma ruwan damanar suka mamaye, sannan ɗakunan karatu 37 suka zube ga ƙasa, ga waɗansu katangi ne da dama waɗanda su ma sun zuzzube ga ƙasa, tarin abinci cimaka wadda ke ashe ton 17,495 aka yi asara, dabbobi 15,472 suka hallaka, mutane 93 suka samu raunuka. Allah da ikonsa an samu asarar rayukan jama'a mutane 94, waɗanda a cikinsu mutum 44 ruwa suka hallaka su, yayin da mutum 50 gidaje ne suka tattaushe su. Allah ya ji kan musulmi, amin. To dangane da hakan yana da kyau hukuma, gwamnati, masu hannu da shuni, masu hali, masu arziki a agaza a taimakawa wannan al'umma wadda ke cikin wannan mawuyacin hali, taimakon cimaka, abin da ya shafi matsugunni, maganinnika, barguna, tabarmi da dai sauran kayayyakin da suke buƙata. Ka ina ma dai a ce dai to Allah ya taimaka, Allah ya tsare, Allah ya kare. Fatan da muke dai a nan shine Ubangiji Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya, Allah ya tsare, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan damuna albarkar da take bayyana sannan a hankali a cikin gonakai, Ubangiji Allah sa a ci lafiya, Allah ya kai ba ƙarshen wannan damuna lafiya, a ci albarkacin noman nan dai da ake ta nomawa ana gani sannan a hankali, ga alama dai kai, ga alama da in Allah ya da ƙwarai ko sakamako zai bayyana mai kyau. Eh, a ci gaba dai da addu'a al'umma, Allah ya kama mana baki ɗaya. Sai kuma kaga ku a nan fanni hoca a ƙasar Najeriya, bari mu karkata mai Najeriya, inda fa biyo bayan afkuwar al'amuran zanga-zanga, jerin gwano kan sha'anin taɓarɓarewar al'amuran rayuwa a Najeriya, fama da sha'anin tsadar rayuwa wanda al'ummar ƙasar Najeriya ke fama da su, al'amuran tsadar rayuwa suna can fa sun yi kane-kane a ƙasar Najeriya, lamarin da ya haddasa tashin hitina, lamarin da ya haddasa zanga-zanga ta al'umma a cikin waɗansu jihohin ƙasar Najeriya a tsawon kwanaki 10, sha'anin wanda yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu yana can hankalinsa dai ya tashi a cikin halin tsaka mai wuya.
Jaridar Le Canard en Furie ta ce yanzu haka Najeriya tana can tana gargada ganin wannan tashin bore ta al'ummar ƙasar Najeriya a tsawon kwanaki 10, wato kamar dai da suka tsara cewa za su yi. Kaga abin kai, kaga yadda aka fito a Najeriya a gurin faɗika tashin neman kwato haƙƙi, neman samun sauyin tafiyar al'amurra a Najeriya. Kaga abin kai, jama'a da fefe, mazansu da mata, musamman ma dai matasa, suka yi ta fitowa a saman tituna na waɗansu jihohin ƙasar Najeriya. Ta ce waɗansu 'yan Najeriya ma an gane su a saman tituna suna ta aika kira ga sojoji, suna ta yin kira da fatan ganin sojawa sun karɓi mulkin, yayin da waɗansu an gane su da ɗauke da tutocin ƙasar Rasha suka yi ta ɗagawa cewa suke Rasha taho, sojoji muke so, mu sojoji muke so, sojoji muke so. Haka dai suka yi ta faɗi a gurin wannan zanga-zanga cikin jihohin ƙasar Najeriya. Ta ce ayo habaka Bola ne ya jawo kanshi, wato ganin janye tallafin man fetur da ya yi a Najeriya, sha'anin wanda ya tuntsira al'ummar ƙasar Najeriya a cikin halin fama da tsadar rayuwa. Ta ce haba kamalan lokaci ne ya yi a cikin faɗin ƙasashen Afirka inda al'umma ta farka daga bacci, inda al'umma ke fatan ganin an samu sauyin tafiya, tana buƙatar ganin sojawa sun ja ragamar jagorancin al'umma. Haka jama'a suka ta fatan ganin an samu a Najeriya a gurin wannan zanga-zanga da suka yi ta tsawon kwanaki 10, wato suka yi ta fatan ganin cewa da su ma da sun koma kamar dai yadda ƙasashen IOS suke ciki, Nijar, Mali da Burkina Faso. Eh, haka dai aka ta yi dai kai dai suka ta zanga-zangar na tsawon kwanaki 10. Ya zuwa dai wannan lokacin da ya zanga-zanga ta kwanaki 10 da suka ci za su yi ta kawo ƙarshe. Ba a san ba da yadda ta kasancewa zuwa gaba. Sai dai a yi fatan alheri. Ta ni kuma sai a makon gobe. Idan fa Allah ya yi.